Bismillahir Rahmanir Rahim. Mijin mace ɗaya, kashi na 11. Gaskiya ya faɗa baba, Allah ya ƙara danƙon zumunci. Zo nan Khadija mu gaisa, cewar momi tana matsowa. Khadija wacce ta riga ta fahimci ko wace ce, ta durƙusa da zama ta gaishe ta. Momi ta yi azama riƙo ta ta rungume kafin ta ɗago ta ta dafa kanta. Allah ya sa ki warware gaba ɗaya Khadija. Na taya ki murna. Murmushi kawai Khadija ke yi. Na gode momi, Allah ya biya ku da alherinsa. Allah ya sa ku fa haka. Do aka amsa da amin. A sannan ta maida dubanta ga Kamal wanda ya zuba mata ido yana murmushi. Ta maida masa martani. Ta taka har gabansa ta durƙusa, sai kawai zuciyarta ta raunana. Ya ɗago ta da sauri. No Khadija, ban da yawan kukan nan. Ta dube shi. Yaya Kamal, ka zamo kamar jini na. Ba ni da abin da zan taimaka maka da shi, sai dai ne godiya a gare ka da addu'a. Allah ya albarkaci rayuwar aurenka da Anta Hasina. Duk da kuwa bata fi sa'ata ba. Ya saka maka da aljannarsa. Ya amsa da murmushi ɗauke akan fuskarsa. Aka kammala komai, likita ya kafa musu dokoki, ya rubuta magunguna, ya ce su nan da sati ɗaya. Abubuwa da yawa ya hana, ciki kuwa har da jagwalgwala idon. Jamila! Jamila! Cewar Kaltume, wacce ta faɗo gidansa a guje tana kiran mahaifiyarta da sunanta kai tsaye. Gaba ɗaya matan gidan suna tsakar gida ana hira. Lokacin 8 ne na dare. Ke Kaltuma, lafiya kike kwala min kira haka? Me ya faru? Aliya da Sa'a da sauran 'yan gidan suka zuba Kaltuma idanu suna sauraron ta. Abin kamar almara, wai idanun makauniyar can ne suka buɗu. Ai gaba ɗaya suka tunzuro, kusan a tare suke tambayar wa kenan? Wace makauniya kuka sani bayan Khadija? Ɗan sojan da ke zuwa wajensu ne da wannan aikin. Shi ya biya aka yi mata aiki wai. Wallahi abun mamaki, tana gani na ta tambayi ko wace ce, aka gaya mata ni ce Kaltume. Ai sai yaran suka fice don ganin kwaf. Jamila ta zari gyalanta akan igiya, ita ma Sa'a ta ɗauki hijabinta. Kar ku tafi, ku jira ni, bari in ɗauko gyalena don Allah, cewar Aliya wacce ta yi ta faɗa ɗaki. Amma tuni sun yi gaba. Aliya tana neman faɗuwa garin sanya takalmi, ta rufa musu baya, babu wanda ya tunanin ma na neman izinin miji. To waye miji ma a wajensu? Ba su ɗauke shi a komai ba. Lallai kuwa Kaltuma ba ta yi ƙarya ba. Khadija na zaune tar tana kallon su. Lokacin ma Kamal da mominsa sun jima da tafiya. Jamila tsabar son ganin ƙwaf ta ƙara matsa dab da Khadija. Oh, Khadija, yanzu kika ce kina gani na? Ko dan warin bakin ki ai zan gane ki. Balantana kuma ba zan mance murya da ke yawan gasa min magana ba. Cewar Khadija a ranta. A fili ko ta yi murmushi. Ina ganin ki, Mama Mubarak. Jamila ta riƙe haɓa. Oh, Allah mai rahama. Tabbas Allah mai rahama ne. Bai yi Khadija za ta dawwama ba idanu ba. Jamila dai ta lura idan ta ci gaba da zama bakin cikinta zai fito fili ne. Ta miƙe tana dariyar yaƙe. Kai barkanmu. Badiya, ina taya ki murna. Allah ya ƙaro sauƙi. Amin dai. Ai Kamal ya yi bajinta. Cewar Aliya ta ƙara da faɗin ba da ban shi ba, da wuya har ki mutu ki samu gani. Mama da Kairat sun lura abin da yana nema ya zama cin fuska. Kafin mama ta yi magana, Umman Zaliya ta riga ta da faɗin abin da Allah ne ai Aliya. Allah ya ƙaddaro samuwar idanun Khadija ta hanyar Kamal ɗin ne. Ko ba dan shi ɗin ba, idan Allah ya rubuta Khadija za ta gani, to fa ko maƙiyinta bai isa ya hana ba. A'a to ai gaskiya ne. To Allah dai ya ƙara ƙwarin ido, sai an jiman ku. Daga haka suka tattara yaransa suka bar gida. Mama ta girgiza kai. Ban san yaushe mutanen nan za su daina wannan ɗabi'ar ba. Har yau na kasa gano laifina a gare su da suka tsane ni. Mama, kafin ma ke, mu ba tana da rai ba? Ai ita ma bata tsira ba. Cewar Khadija a fusace. Daga sun tana cewar yanzu Khadija tana ganin su, kawai sai su ji wani daɗi ya ƙara ratsa zukatansu. Bi su da addu'a shiriya, wata rana za su gaji su bari, cewar Umman Zaliha. Ba jima Zaliha da ummanta suka tafi, shi ma Aminu suka shigo tare da baba daga masallaci. Baba ya dubi Kairat. Ke ba za ki tafi gidanki ba ne? Kairat ta ƙara matsa kusa da yayarta tana narai narai da fuska. Baba, ba yanzu ba. Wallahi baba, idan na tuna Anta Khadija tana ganin mu ko, sai in rasa inda zan sa kaina saboda daɗi. Baba ya murmushi gami da share hawayen da suka zubo masa, yana mai duban ‘yarsa. Kamata yau mu yi koda nafila biyu ne don mu nuna godiyarmu ga Allah. Na sha gaya miki dama DJ, ba a cire rai ga rahamar Allah. A yau gashi nan ya yi ikonsa. Sai ka yi shiru, baba ya sake jinjina kai. Har abada ba zan mance halaccin wannan yaron gare mu ba.
Tabbas tun shigowarsa rayuwar mu jikina ya bani akwai wani alheri da ke bibiyan mu tare da shi. Ba zai yi mu zauna haka ba. Ya dace zuwa gobe mu je domin yin godiya ta musamman ga iyayen Kamalu, har ma da shi kansa Kamalin. Na ƙara ƙaunar yaron. Ba na jin har abada akwai abin da yaron nan zai nema a wajena, ni Yusuf, kuma ina da damar taimakonsa amma na gaza. Insha Allah hakan ba zai faru ba. Gaba ɗaya suka jinjina magana, haka nan Khadija. Ita kanta ta ƙara baya Kamal ɗin babban matsayi a zuciyarta. Har abada ba za ta mance da wannan kyautata da ya a gare ta ba, duk da cewar babu dangin da suka haɗa. Da kyar da ta bar gidan bayan da Fa'iza kansa ya biyo bayanta. A daren nan, iyayen Khadija kwana suka yi suna miƙa ɗimbin godiyarsu ga Ubangiji. Khadija ko suka sanya ta dole ta yi bacci bisa sharaɗin da likita ya ba su hada na hutawa. Duk yadda suka so zuwa gidan su Kamal a washe gari, Allah bai nufa ba, sakamakon makwabta da suka yi ta shigowa ta yasu murna. Sannan kuma ga ina ta Zariya da mijinta su ma sun zo. Washe garin kuma da suka so zuwa, Kamal ya tabbatar musu da Mejo baya gari a lokacin. Haka nan shi kansa Kamal baya gida, yana ta hada-hadar gyara gidansa wanda mahaifinsa ya mallaka mishi. Dole ta sa suka haƙura. Bayan sati kuwa, ganin Kamal na cikin kacaniyar biki ya sa Aminu da kansa mai da Khadija asibiti kamar da yadda likita ya ce. Sai dai basu jima da zuwa ba, Kamal ya bugo yana cewa yana hanya. Duk da Aminu ya so Kamal ɗin ya haƙura da zuwa, hakan ya faskara, ya ce yana nan tafi. Bayan ya mai da waya ya dubi Khadija yana dariya. Kin ji yayanki da rigima. Gobe zai angwance amma ya matsa zai zo yanzu. Murmushi kawai Khadija ta yi. Ta limshe ido ta buɗe su. Dusa da ta kalli fuskar Kamal, gabanta yakan faɗi, sakamakon mugun kamannin da yake mata da wanda take yawan gani a mafarki har ma suka shaƙu. Ta ci gaba da kalle-kallenta. Ashe akwai abubuwan kallo da yawa a duniya. Ashe akwai kaloli masu kyan kallo. Haka kawai sai ta tsinci kanta da tausayawa ‘yan uwanta makafi. Tausayinta ya fi ninkuwa ga waɗanda kwata-kwata ma ba su da wannan rabon na gani har mutuwarsu. Ta ƙudurce a ranta cewar muddin Allah ya azurta ta, babu abin da zai hana ta taimakon koda makaho guda ne wajen yi mishi aikin ido idan har Allah ya nufa. Kafin layi ya zo kansu, Kamal ya iso. Bayan likita ya tabbatar da lafiyar idanunta, ya kuma tabbatar lallai a yanzu sun yi kyau, ko babu taimakon gilashin ido tana iya gani tar. Ya sanya ta cirewa, ya ƙara taya ta murna gami da nuna mata lallai ta ci gaba da kiyaye su. Kamal bai basu ba sai da ya maida su gida. Aminu ne ya shaida masa batun zuwansa nan da anjima. Jan haka ya ce ba zai je ko ina ba sai dai su tafi tare. Duk da Aminu ya ƙi, haka nan Kamal ya kafe shi ɗin ma. Dole dai suka haƙura da haka. Gidan su Ashir ya zarce bayan ya sanar musu zai dawo da yammaci. A ƙarshe ya sanar wa Momi ta waya. Da ya farin ciki, musamman masu Basma, waɗanda tun da suka ji labarin samuwar idanun Khadija suke ta son ganinta. Ya ta ɗan mata fi su wannan ɗokin. Ba su da damuwa tun da ya kasance Juma'a ce. Baba, Mama, sai Khadija da Aminu su ne kaɗai suka shirya zuwa. Kairat ba ta jin daɗi a kwanakin, hakan yasa ba ta samu damar zuwa ba. Kamal ke jan mota cikin ƙwarewa, Baba yana kusa da shi, ya sha shaddarsa sabuwa fil wadda Aminu ya mishi, bai taɓa sa ba sai rana. Khadija tana tsakiyar mama da yayanta, hankalinta kab yana ga kallon titi. Haka nan ƙwarai ta ɗaukanta da son ganin gidan su Kamal da su kai da suke ta zuzutawa. Dan kafin ta shiga gidan ta saki baki tana duba. Kamal ya yi ta hon har sai da mai gadin nasu wanda ya kasance soja ya iso ya buɗe mishi, yana mai ɗago hannu alamar girmamawa. Shi ma Kamal ɗin ɗaga mashi hannu ya sannan ya ciki. Shukoki ne suka ƙara ƙawata farfajiyar gidan. A can gefe Mejo ne tsaye tare da wani abokin aikinsa, shi ma soja ne, wanda ya kawo mishi ziyara suna tattauna akan wani aiki nasu. Har ƙofar shiga ya tsaya, sannan ya dubi Baba. Bismillah, mu je Baba. Magana Kamal ya maido da Khadija daga kallon da take bin harabar gidan da shi, wanda duk kalle-kallenta bai hango mata ɓangaren da su Mejo suke ba. Idanunsa akan mota ta Kamal, yana da tabbacin 'yan gidan su Khadija ne suka iso. Ya ɗauki idanunsa sa'ilin da suke fitowa daga cikin mota. Da sauri Kamal ya ƙaraso gare shi, bayan ya gaida su ya sanar wa mahaifinsa cewar iyayen Khadija ne. Mejo ya ɗan dube su, idanunsa suna ga Khadija, ga mamakinsa ita ma shi take kallo. Sai dai kamar kallon da take mishi na mamaki ne, ya yi dauri ya ɓoye mamakinsa da saƙonnin da yake yawo a ƙoƙon zuciyarsa. Bismillah, kai su ciki ina zuwa. Kamal ya bi umarnin mahaifinsa suka shige. Abin mamaki har jiyuwa ya ga tana nan tana dubansa. Me ke faruwa da ita? Ya share, ya danne komai, ya mai da hankalinsa ga abokin aikin nasa. Zo ka ga murna wajen Basma da Farida. Babu wanda ya faɗi sunansa a farko.
Farida ce ta sanya su haka. Suka jeru. Yawa ‘yar uwa, ki canki sunayenmu da kanki. Haka yi dariya. Khadija ta ce, ai bana jin zan iya mance muryarku. Farida, ke ce Farida. Ga Basma, sarkin surutu. Ko ba a faɗa ba wannan ne Anwar. Sai ɗan uwana Fadil. Aka yi dariya. Dama na san ba za ki kasa gane su ba, cewar Momi. Nan dai hira ta ɓarke. Aminu da Baba suna can ɗakin baƙi na Mejo. Aka cika gaban Khadija da kayan motsa baki. Kunya ta hana mamacin komai, sai ruwa kawai ta sha. Khadija kanta nauyi take ji. A wancan lokacin da yake babu wanda take gani, ta fi sakai da cika cikinta. A yanzu kan ba ta iyawa. Gaba ɗaya ma hankalinta baya tattare da ita. Tunaninta yana ga fuska nan da ta gani. Fuskar da take gani a mafarki, yau gashi nan a zahiri ta ganta. Abin ya zo mata a bazata. Ina ita ina babban mutum irin Mejo, mahaifi ga Yaya Kamal, wanda ya tallafi rayuwarta, yake ƙoƙarin kyautata masa a koda yaushe. Ba za ta iya wannan abin kunya ba. Ba za ta iya ba. So da shakuwarki da shi a mafarki ne fa, cewar wani sashe na zuciyarta. Ta girgiza kai kamar wata taɓaɓɓiya. A'a, ita kam ta haƙura. Ai bata san da babban goro take mafarki ba sai a yanzu. Da a ce ta san wane ne, da bata yarda ta sanya shi a ranta ba. Nan take kuma hirarsa ta kwanakin bayan sada ta zo walima su Basma ta dinga dawo mata. Dije, lafiyarki kuwa? Ana ta magana kin yi shiru? Muryar mama da hannunta da ta ji suna buga cinyarta kaɗan ya maido da ita daga duniyar tunanin da ta jefa ƙwaƙwalwarta. Ta yi saurin numfasawa ta dubi mama, da na ta miƙe tsaye, muryar Farida ta katse ta. Ki taso mu gaida daɗi. Jan haka yasa ta ji gabanta na dukan tara tara, haka kawai ba ta son ta dinga ganinsa. Farida ce ta yi musu jagora har ɗakin baƙi, inda a nan su baba suke tare da Mejo, sai Kamal. Da sallama suka shiga, Khadija ta saci kallonsa, sai dai mutumin ya ɗauke kai sosai. Zama suka yi, mama ce ta so mu gaishe shi kafin Khadija. Sai a lokacin ya amsa yana duban sa fuskarsa a ɗan sake. Godiya mama ta so mu yi a gare shi, sai addu'o'i. Haka nan Khadija ita ma. Da kyar ta samu bakinta ya buɗe ta yi godiya. Kar ku damu Hajiya, ai kuma yayi ne domin Allah. Duk mai taimakon wani haƙiƙa shi ma Allah ba zai fasa taimakon shi ba. Ai yi wa kai ne. Ta saci kallonsa, karaf suka haɗa ido. Da saurinta ta kauda idanunta. Babu wanda zai kalli Mejo ya ce ya haura 40. Fari ne tas, yana da cikar kamala, haka na yana da kwarjini da cika ido. Ko ba a faɗa ba, ka san lokacin samartakarsa 'yan mata sun yi rububinsa, don kuwa ba shi da wata makusa, idan aka ajiye wannan halayen nasa a gefe na tsauri da rashin sakin fuska. Ba su jima ba suka tashi, Mama da Khadija suka koma ciki domin yin sallama da mutanen gida. Farida ta danƙa Khadija leshin da za su yi ankon dinan Yaya Kamal. Suka roƙe ta akan ta bayar a ɗinka mata. Momi ta ba su katin gayyata na yinin da za a yi a ranar ɗaurin aure, wato a gobe kenan. Sai da mama ta tabbatar mata cewar za su halarta sannan. Har suka shiga mota suka tafi, ba ta ƙara ganin Mejo ba. Dama ita ɗin ba son ganin nasa take ba. Tsoro ma take ji. Ba ta son wannan magana ta mafarki da shi ta fito. Da wani ido za ta kalli iyalansa, musamman ma Yaya Kamal. To ni yanzu ina zan kai ɗinkin? Cewar Khadija tana ɗaga jan leshi mai adon baƙin fulawoyi. Ko ba a faɗa ba zai yi kuɗi. Ki kai nan gidan Atine mana. Ita kaɗai za ta iya miki ɗinki mai kyau a leshin nan. Ko nawa ne tunda mahaifinki ya ce zai bayar, ai shi kenan. Khadija ta yi na'am da zancen mamanta. Sanye take da wata doguwar rigar atamfa kalar ruwan madara. Ba ta yi wata kwalliya ta a zo a gani ba, don ba iyawa ta yi ba. Ta shafa hoda sai jan baki kawai. Yana ƙoƙarin yafa mayafi ne mama ta ƙara magana. Wai Dije kina ina? Gashi na har babanki ya kira yana shaida min an ɗaura aure. Idan baki da niyyar zuwa sai na tafiya ta. Haba. Khadija na dariya ta fito. Kai mama na, abin da nake taiwa kai da kike rama mata? Mama ta harare ta. Ta ƙara darawa. Ai ban san yadda ake ji ba ne idan ana kwalliya sai yau. Sai mutum ya tabbatar da daidaituwar komai a fuskarsa ashe. Mama ta girgiza kanta kawai bayan ta yi murmushi. Har gobe farin cikin samuwar idon Khadija bai bar zukatansu ba. Suka ɗunguma gaba ɗaya suka fita gami da kulle gida. Dan daga ƙofar gida zaka fahimci cewa lallai ana yin taro sakamakon motocin da ke tafaka a layin harkan kwana. Mama ta ƙara jan lulluɓinta ganin maza cike da wajen. Hakan yasa ita ma Khadija kwaikwayonta. Haka har suka shige ciki. Nan ma dai farfajiyar gidan duk kusan abu ɗaya ne. Suka yi ta raɓa har suka shiga har falon Momi. Gaba ɗaya mutanen falon hira suke. Hayaniya sosai ke tashi.
Irin dai wadda aka san kowane gidan biki da shi. Suka ƙarasa aka gaisa da jama'a, duk da ba sanin juna aka yi ba. "A'a, Hajiya Badiya, ku ne?" Muryar Momi ta katse su, suka mai da dubansu gare ta. Tana tsaye a ƙofar shiga kicin. Bayan an gaisa suka yi mata fatan alkhairi. A ƙarshe ta sa aka yi masa rakiya har ɗan falon su Basma, kasancewa dukkanin falukan nata biyu a cike suke tab da baƙi. Gaba ɗaya gidan bai yi wa Khadija daɗi ba, ganin su Basma ba sa nan, suna can tare da amarya Hasina. Haka dai a daddafa ta zauna har zuwa lokacin da suka tashi tafiya. Har suka fito harabar gidan tana cikin jin daɗi na rashin gamo da Mejo. A nan suka tarar da ango wanda ya gama haɗewa cikin farar shaddarsa mai sheƙi. Ya yi kyau ƙwarai. Yana ganin su ya ƙaraso da murmushi ɗauke a fuskarsa. "Ah, ƙanwata, dama kina ciki?" Khadija ta murmusa. Ya durƙusa ya kwashi gaisuwa, mama ta amsa ta bi shi da kyakkyawar addu'a. Haka nan suka gaisa da Khadija. Ganin tafiya za su ya sa Malam Garba direban su Ashir ya ɗauke su suka tafi, suna ta yin godiya a gare shi. Hashim, abokin karatun Kamal a Dubai, ya sauke ajiyar zuciya bayan tafiyarsu. Ya dubi Kamal. "Mutumina, wace ce wannan beauty ɗin, please?" Jin magana sai sa Kamal dubansa cikin rashin fahimta. "Wa kenan kake magana?" Hashim ya gyara tsayuwarsa. "Wacce ka gaida mamanta mana? Wai Sanim?" Murmushi Kamal ya ɗan harare shi. "Khadija ce, ƙanwata. Ya kai ban taɓa ganin ta ba. Amma kar ka ji haushi na, ta fi dukkanin ƙannenka kyau wallahi." Kamal ya jinjina kai, kafin ya magana Ashir ya riga shi. "Wai ko dai da magana ne a bakin wannan bakana?" Hashim ya dariya, "Sosai ma wallahi. Haka kawai yarinya ta yi min ne, har cikin raina na ji zan iya aurenta." "Allah sarki, kuma gashi nan ban ji a raina zan iya baka aurenta ba ba, kana matsayin bakanan mutum." Cewar Kamal da alamun wasa a tattare da shi, har ya sanya su dariya. Hashim da kika faɗasa. "Da gaske nake yi yayanmu, aurenta nake son na yi." Ganin haka sai Kamal ya sa nutsuwa. "Ka jira lokaci, da kaina zan maka magana. Bar ƙanwata ta huta kaɗan." Hashim ya so yin musu da shi, sai dai Kamal ya kafe akan haka. Dole ya bar magana. Washe gari, misalin 6 na yammaci. Dariyar da dakta yake ta ɓata ran Mejo matuƙa. Ya ɗaure fuska ba wai don ya tsoratar da dakta ba, sai dai ya nuna ɓacin ransa. "Ka san dai halina, ban fiye son wasa ba, musamman a lokacin da na zo da muhimmiyar magana. Gaya min, laifi ne idan na ƙara aure a yanzu?" Dakta ya ci gaba da juyi akan kujerar ofis ɗinsa. Ya janyo waya sai duba kwanan wata. 17 ga watan August, 2016. Abin da mamaki, kusan 20 something years kenan da muka yi makamanciyar wannan magana. Har ma a lokacin ka nuna min kai lalle mijin mace ɗaya ne. Abin bai zama abin kunya ba a yanzu, a ce duk tsawon shekarun nan ra'ayinka bai canza ba sai a yanzu? I can't believe it. Mejo ya dafe goshi yana limshe idanu kafin ya buɗe su akan dakta. "Look Isiyaku, ba na son iskanci, ka ji ko? Ai ban yi rantsuwa ba. Sannan na manta cewar komai na Allah ne, ba wai na mutum ba. Ka gane mana. Da haka kawai ka bani shawara, ba na son wannan iskancin naka." Jan haka ya sa dakta ya gyara zama sosai yana mai ɗora hannuwansa akan tebur. "Shawara ko? To ga ta nan. Kafin nan ma, a ina yarinya take?" Mejo ya shiru. To me zai ce? Ai sanar da dakta ta hanyar da ya sami yarinyar ma abin kunya ne. "Ban sani ba, shawararka kawai nake nema. Laifi ne ƙara auren da nake son yi ko kuwa? Idan a ganinka akwai laifi shikenan sai na haƙura." Dakta ya murmushi. "Babu laifi ko kaɗan soja. Ai Allah bai haramta maka ba. Sai dai dan Allah ka tausaya wa Safiya. Ka zamto adali a gare ta. Ka yi duba zuwa ga zumuntar iyayenku da kuma halaccinta da haƙurinta a gare ka." Mejo ya numfasa. "Ina girmama Safiya. Ina ƙaunarta. Ni ba yaro ba ne, na san abin da nake. Sannan na ɗauki auren da zan yi a matsayin ƙaddara. Ban taɓa kawowa." Sai ya yi shiru kawai yana mai lumshe idanu cikin tunano fuskar nan ta Khadija mai matuƙar tafiya da tunaninsa. "Ka zurfafa da yawa abokina. Har yanzu abin yana bani mamaki. Wannan wace mai sa'a ce?" Mejo ya murmushi. Murmushinsa yakan zama abu mai wuyar gani. Hakan ya sa duk sanda ya yi shi, gaba ɗaya sai kyawun fuskarsa ta ƙaru. Miƙewa tsaye. "Na faɗa maka, ba yanzu za ka santa ba tukunna. Zan shigo nan da wasu kwanaki." Dakta ya miƙe. Haka suka jera suna hira har wajen motarsa. Da sauri sojan ya buɗe masa ƙofa bayan ya gaida dakta a ladabce, suka yi sallama ya tafi.
Tabɗija. Wannan shi ne ƙarfa-ƙarfa. Au, daga ganin Sarkin Fawa sai miya ta yi zaƙi? Kun ji Mejo, wai magana aure yake. To ta yaya? Yarinya da kai da ita ba ku yi wata magana ba ma. Masu saurare, kuna tunanin abin da nake tunani kuwa? To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.